Tambaya ta biyu, mace ce dai. Ina da kishiya wadda tana bin kowace hanya wajen ta raba ni da mai gidana, ta raba ni da 'yan uwana, sa'annan ta musguna ma 'ya'yana, ta ga baya gare su. Shin ko ya halatta nima in ɗan kauce hanya, nima in ga na ga baya gare ta? To, takaitatta amsa shine bai halatta ba. Ki mata wa'azi ta daina kauce hanya, domin waɗannan hanyoyin da take bi hanyoyi ne na kafirci, kauce ma hanya ne, kauce ma shari'ar Allah ne. Don haka ki mata wa'azi. In ma ba za ta saurare ki ba, ki samu waɗanda take sauraro, ki bi hanya ta hikima, ki mata wa'azi ta ƙarƙashinsu, ta daina aikata waɗannan abubuwan. Sa'an nan ki ci gaba da askar ɗinki, ki tsara addu'o'i. Duk abin da take yi ba zai kama ki ba, ma damu kika yi imani da Allah. Rashin yaƙininmu da kuma rashin imaninmu cikakke shi ke sa sai mu ga cewa ko mu roƙi Allah, addu'ar mu ba ta shiga. Masu imani cikakke, masu yaƙini cikakke daga cikin waɗanda suka gabace mu, babu shakka cikinsu akwai waɗanda in sun ɗaga hannu ko sauke hannun ba su yi, za ka ga buƙata ta biya. Sannan Annabi ya karantar da mu addu'o'i ga sunan na tsari, addu'o'i ga sunan na neman biyan buƙata, suna da yawa matuƙa. To amma saboda rashin yaƙininmu shi ke sa sai mu ga kamar in mun yi addu'o'in ba su aiki, har sai mun buƙaci mu je mu kauce mu hanya. Ke da kike kan hanya kina tafiya daidai, me raba ki da hanya? Ko mai mota aka ci ya kauce mu hanya, ai accident ne za a yi a halaka ko? To balle abin da ya shafi addini. Don haka kada ki kauce ma hanya. Abokanan nan da ke nuna miki ki kauce ma hanya kuma ki ƙaurace musu, ba su aza ki ga hanya ta gari ba, ko ba su aza ki ga tunani na gari ba. Ki zaɓi addu'o'i, akwai askar na safe, akwai na rana, akwai na dare. Annabi ya kasance na ambato Allah cikin kowane yanayi na rayuwar shi. In zai fita gida akwai ambaton Allah da yake yi, idan zai sa sutura akwai ambaton Allah da yake yi, idan zai yi tafiya akwai ambaton Allah da yake yi, idan zai hau abin hawa akwai ambaton Allah da yake yi. Ko yaushe cikin kiran Allah yake, shi kuma Allah yana ba shi kariya. To ki zamo a haka. Sannan akwai addu'o'i da Annabi ya hassasi. Mai neman aure ga addu'a da zaki ba sai ki kauce ma hanya ba. Kai ma mai neman aure ga addu'a da za ka yi ba sai ka kauce ma hanya ba. Mai neman kasuwanci ga waɗanda za ka yi ba a kauce ma hanya. Mai neman aiki ga wanda za ka yi. Mai neman jarabawa, sai dai fa kada ka bi ɗori ka yi kwance ka yi ta bacci, ka ce kuma jarabawa kake so ka ci. Kun sa akwai masu wannan wautar ko? Bai shiga aji, zai je ta bacci ya ta yawon shiriri ta an jarabawa ta yi kawai ya karanta addu'a ya ci jarabawa. To duk abin da kake nema cikin rayuwa akwai addu'o'i ga sunan Annabi ya karantar. Kai ko tafiya kake son kai saman ruwa, in ka yi imani akwai addu'o'i waɗanda in ka karanta sai ka yi tafiya saman ruwan, domin wasu sun yi gabaninka. Ina fatar an fahimta. Don haka mata, kada a kauce ma hanya, a tsayo a kan hanya, a je a karanci addu'o'i waɗanda aka samo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a nemi ladubba na yin addu'o'in da sharuɗa na yin addu'o'in. Akwai sharuɗa waɗanda in ka saba musu To kada ka yi tunanin addu'a ka ta karɓu. To duka ya kamata ka san su. Addu'a ibada ce, ibada ko ba a yin ta da kaura da ka. Dole yanda shari'a ta karantar haka ake yin ibada. Asali cikin ayyuka na ibada shine a nemi shari'a daga shari'a yadda za a yi waɗannan ayyukan. Tawakkufi ake sai an samu hujja sa'an nan a je a yi. Don haka a je a karanci ladubba na addu'a, a karanci shari'o'i na addu'a, a karanci abubuwan da aka kyamata na wurin addu'a da sauransu. A san yadda za a roƙi Allah sai a samu biyan buƙata. Amma duk abin da Allah bai yi miki ba, kada ki tunanin akwai wani aljani da zai iya miki shi. Kada ki tunanin akwai wani boka da zai iya miki shi. Duk abin da Allah bai yi ma 'ya'yanki ba, kada ki tunanin akwai wani aljani ko boka da zai yi ma 'ya'yanki shi. Kuma duk auren da Allah bai haɗa ba, kada ki tunanin akwai wani aljani ko boka da zai haɗa shi. Duk zama auren da Allah ya kawo ƙarshen shi, kada ki tunanin akwai aljani ko boka da zai iya wanzar da zaman wannan auren. Dole sai wannan auren ya mutu. Don haka a ji tsoron Allah, a koma ma Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To tambayar ƙarshe dai na ganta, mai azumi ya mance ya ci abinci da rana. An yi ta yin irin waɗanga tambayoyin ko? Wanda ya kamata a ce kowa ya san ansa su. To babu ranko gare shi ko babu kafara. Muna da hadisi a littafin al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi. La qada'a alaihi wa la kaffara. Babu ranko gare shi ko babu kafara. An fahimci wannan? Muna da hadisi kuma muttafaqun alai cewa innama at'amahu Allah wa saqahu. Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Wani arziki ne Allah ya tashi bashi. Aka babu buƙatar ranko ko babu buƙatar kafara. Allah madaukin sarki ya taimake mu.